To ga gumbar miss call. Gumbar miss call, 'yar uwa, ke dai wato aka ce ga gumbar miss call, aka ce tana ƙara ni'ima da ɗan karen daɗi, tana jan hankali da mallakar miji, tana matse mace ciki da waje, sannan aka ce tana ƙara ni'ima baki fira da wando. A ranar da kika yi amfani da wannan gumbar miss call, to a ce mijinki yana buƙatar ɗan ƙulla ruwa a leda, to 'yar uwa sai dai ki ga yana kandama, yana bangula, yana zuba a santanarsa, saboda wannan gumbar ranar da kika yi amfani da ita, idan maƙotanku suna kusa to ku samu irin ƙato tiriloda ɗin nan ku kunna kiɗa ya karaɗe anguwa, a zo a yi ta bubbuga ku ce kun yi bacci, nan ku can kuna can kuna please call me da miss call, saboda wannan gumbar miss call sirri ce ta ƙwarai. Abubuwa aka haɗa mata magani, kina shanta wai zancen ki ce za ki sha ne ki ɗan jira mijinki, a'a, ki bari sai kin tabbatar ya kusa dawowa sai ki sha ta, saboda tsantsar magani ne, itatuwa ne, hakukuwa ne, abubuwa ne waɗanda da yawansu tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san ilimi shi ke haɗa magani ba jahilci ba. To tsakani da Allah wannan gumbar mun tsaya mun ɓata lokaci, mun ɓata lokaci, mun kashe hikimanmu da duk wani azanci domin haɗa ta saboda sharewa mata hawayensu. Wannan gumbar ba a jin kunya. Sannan wannan gumbar in kina amfani da ita, na tabbatar da cewa ba wai ke ko dadiro kike da mutum ƙarshe dai ba aure ba ko Allah sai ya shiga hankalinsa. Dole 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 ya riƙe ki gam, riƙo na musamman, riƙon da tashin hankalinsa yau a ce ga wani abu da yake tunkaro cewa wai zai rasa ki. To wannan gumbar miss call ɗin ki gwada, za ki mun addu'a, na san za ki ba wasu labari. Saboda haka 'yar uwa a gwada gumbar miss call, kamfanin Babangida S Naira, likitan mata.